Ikon yi wa akuya nasiha a cikin rayuwa?
Ta iya mantar ta a bango tana neman ƙofa ta fita, sai akuya ta tsaya ta ji ko ba daɗi, amma ta samu kafa kuma ta fita a guje a wacce za a yi.
To amma wace irin nasiha za ta yi mata ma?
Nasiha ce ta banza, ya na daga a bakinta, ya wuce nasiha a gama a cinye ta, Kabiru. Mu kuwa nasiha kenan ai. To ai ta waɗannan shugabannin suke yi masu ƙarya jam'iyya. Sai mun kawo da Tinubu, ba za mu bari ya koma ba.
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A'a, ba sani ba.
'Yan Najeriya ne suka ce ba wani lafazi ko kalma da za ku gaya musu su ƙara yadda su ba ku amana.
To ai ba su da dabara, duk wanda zai kai ƙara ya kai wa Allah ƙara. Za ka kai wa ƙara ya maka adalci, ba zancen banza a inuwa shayi ba. Ya Tinubu yi musu. Yanzu aka yi maka shara kawai aka ce baka da kirki sai kowa ya yarda, Kabiru. Ai rayuwar duniya ce ta zama auren zamani, kana nema ana yi maka jamhuru ko?
Ban gane auren zamani ba, za ka bani misali.
Zan baka ai kana so a san sunanka yanzu to ka tafi neman abu biyu, ko dai mulki ko aure. To a nan ne zaka ji zakule zakule a gun munafiki mutumin banza. A ce ai ba ku san wannan bai da kirki, kar ku bashi. Shi bai aura ba kuma ba zai bari ya aura ba, mutumin banza kenan.
Su kuwa siyasa bana, Garba ya ce tun kafin a hallara a gwada, adda da bida da gwanda a gida kowa ya san wanda ke da ikon su, kamar yadda a lissafi da kiyasi na asin da asin kowa ya san APC ita ke da ƙasa, in ji Garba Kore Dawakin Kudu.
Abokin aiki, godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna yadda ijan hankali ga shugabannin aikin hajji na jihar Kaduna cewa duk alhajin da ya kuka ganin wata matsala ba a warware ma ita ba daga ɓangaren hukumar alhazai ta ƙasa ta jihar Kaduna, to lallai ya kuka da kansa, in an dawo Najeriya ko kuma in an zo gida to zai ɗau mataki a kansa mai tsanani. Saboda haka ya yi kira gare su su kyautata wa alhazai kuma su jikan alhazai su yi abin da alhazai suke so da atake a lokaci guda. Wannan al'amari ne da za mu gode a gwamnan Kaduna. Abu ne mai kyau. Kabiru.
Na'am.
Alhazan nan duk shekara sau ɗaya suke zuwa aikin haji. Amma abin mamaki sai ka ga wasu shugabanni, musamman wasu gwamnoni, ba su ɗauki alhazai a matsayin komai ba. Abin da mai girma gwamnan Kaduna Uba Sani akan alhazansa shi yake nuna cewa ɗan kishin addini ne kuma ya san girman al'ummarsa, yadda ya mutunta al'ummarsa shi ma Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Zai zama mai girma a cikin mutane. Allah ya karrama ɗan adam, ya zama wajibi mu karrama ɗan adam a tsakanin mu, to musamman shugabanni. Mai girma gwamna Uba Sani muna godiya ta musamman. Ai kaga ga bayanin sa nan ko, Kabiru?
Daɗin baki zai iya hana zuciya ƙuna ne?
Aka ce wal kalamu da magana mai daɗi, ita kanta magana mai daɗi ai sadaka ce. Ai koyarwa ta addini ma an kai wanka ka sa kaya mai kyau ka sa turare to ka yi sadaka. Ka shiga cikin mutane kalau, shi yasa Allah ya ce kar ku ci albasa ko tafannuwa ku je masallaci. To kaga ina ga wanda yake kallon mutane ma ya dudura musu ashar, ai kaga ba daraja ɗaya bace ko, Kabiru?
Ba ka tsammanin irin al'amarin nan ne zaɓe ya taho a lallashe su domin su je ƙasa mai tsarki su yi masa addu'a kyauta.
Ai halin mutum jarinsa, ai da wannan halin ya zama gwamna, da shi kuma zai kuma zama gwamna. Ai ba yau ya fara ba. Mutum ya yi noma ya girba ka ce wai da ya zuba taki, Kabiru, bayan amfani ya bayyana. Mun gode a Uba Sani, muna kira ga sauran gwamnoninmu. Yawancin su kaga ai daman duk sun yi irin wannan kiran kuma sun faɗakarwa ko?
Alhaji Garba, da gaske ne idan kaga gobara ta tashi laifin toka ne?
A'a, laifin wuta dai. Toka tana da toka ba, in ka toka kuma ai wuta ta mutu, Kabiru. In kaga gobara ta tashi tsautsayi ne, Allah ya kiyaye. Allah ka kashe mana gobara. Eh, wannan shine.
Yanzu haka ne jam'iyyar ADC ta shiga damuwa bayan da kotu ta ɗage ci gaba da sauraron shari'a sai illa masha Allah.
Ga ɗan gari ganganci, ga bako rahi sani. In ba wawa ko mai ganganci ba, ba wanda zai je ADC ce zai yi takara. Ta ga yanzu ma kotu ta ce ma illa masha Allah, ma'ana daga nan har bayan zaɓe ba ranar yanke hukunci ko? To kai yanzu abin da ba yanke masa hukunci ya zama mai tsarki ba, kai ka zo ka ce za ka shige shi. Ai kaga ganganci ne. Ko da yake wasu mutanen ne yanzu a Najeriya duk yaran Tinubu ne ba a sani ba, Tinubu suke wa hidima. Sai su ɗauki jam'iyyar da akwai da babu su ce sun tafi taimakon talaka. Nan kwa Tinubu ya saya ya biya, ya ce ku je ku raba hankalin mutane, ku ja hankalin talakawa. Ku nuna musu ba ni da gaskiya, ku ne masu gaskiya. Daga nan kuma sai ya lalace, ni kuma sai ya samu nasara. Ai haka ake a wannan duniya ga
Ta tabbata sai kun yi a garan da kwakwa da ba za ku yi nasara kenan.
A'a, ai shi talakan ne bai da wayo, sai ka nuna masa haka. In ka ce sai na kashe wani sai ya ce mu je in raka ka. Saboda shi bai san dalili ba, bai san komai ba. Ba shi ne ba sai ka gama wai an sa wa talaka bam ya shiga masallaci, ina kabara ana kabara, masu mutuwa suna kabara, shi ma yana kabara, ka rasa waye na Allah a ciki. Ai ganganci kenan. Allah ka
Alhaji Garba, me yasa wanda zai ci mutum baya kula kukansa?
To ruwan da zai ci mutum ma ai bai kamata ma ka kira shi ruwa ba, masifa ne. Tsakaninka da ruwa kawai ka ganka akan gada ka
To Alhaji Garba, ina ruwanku da jam'iyyar ADC da sai kun shiga kun hana su zaman lafiya?
Ai da tarko da tsuntsu duk na mutum ɗaya ne. In ka ga mutum da tarko, to in an jima za ka gan shi da tsuntsu. Ai ba wasa da tarko. Eh.
Da tarko da tsuntsu duk na mutum ɗaya ne.
Duk na mutum ɗaya ne. Mai tarko shi yake kama tsuntsu. In ka dana tarkon ka, sai a ganka da tsuntsaye. Ai shi yasa ake cewa kar ka zama babu ɗaya a ciki, ba tsuntsu ba tarko, ko ba tsuntsu to riƙe tarkon ka zaka kama. Ai tarko ne na siyasa.
A nan ma Rotimi Amaechi.
Rotimi abinci.
Ya yanke tikitin takara a jam'iyyar ADC domin fafatawa da su Atiku.
To ai na gaya maka shikiyancin gari ne. Rotimi Amaechi ya zama Rotimi abinci ai. Ai Rotimi abinci ne. Ka gane, duk wannan dabara ce ta ja hankalin talaka, a nuna talaka an cuci mutum. Mutum ya zo ba riga ba wando kuma ya fito ya ce wai ƙwace masa aka yi bayan tsirara ya zo. An adam kenan, uwar karambani. To ka kyala mutane, talaka a hankali sai ya gane shugabannin Najeriya da ikon Allah. Bismillah Kabiru.
Kura na da ikon yi wa akuya nasiha a cikin rayuwa?
Ta iya mantar ta a bango tana neman ƙofa ta fita, sai akuya ta tsaya ta ji ko ba daɗi. Amma ta samu kafa, in ta samu kafa kuma ta fita a guje, ai wacce za a yi.
To amma wace irin nasiha za ta yi mata ma?
Nasiha ce ta banza ya wina.